Jama'a, assalamu alaikum. Wani bawan Allah ne ya ce murna yake yi idan matar shi tana fashin sallah, yani tana jini kenan, saboda ya huta da fitina. To, farkon abin da ya ce, "Salam Mizara, ya kamata ki bani shawara don Allah. Ni ne na yi aure shekara na ɗaya yanzu da watanni, amma kuma wallahi matana tana da matsalan sha'awa. Aƙalla duk sanda za mu yi sai mun yi minti 40. Do ni ma ina da sha'awa, amma nata ya zo ya dama nawa ya shanye. Da ina tunanin zan ishe ta, amma daga baya sai na zo na ga tafi ƙarfi na. Har murna nake yi idan tana al'ada, yani tana fashin sallah ko kuma tana jinin al'ada, saboda a wannan lokacin ne kawai zan huta. Akalla muna yi, suna yi su awa minti 40 kafin su gama, kuma bayan awa ɗaya za ta nemi a ƙara yin wani kuma minti 40 ɗin." Ya ce to wallahi murna yake yi in tana fashin sallah. So yanzu ya rasa yanda zai yi, gashi kuma ba su taɓa samun matsala a cikin rayuwar aurensu ba in ba wannan ba. To akwai cases irin wannan da yawa wanda za ku ga cewa mata ko namijin ya fi ƙarfin mace ko kuma mace ya fi ƙarfin namiji. A nan ne tattaunawa ya zo kafin ka auri mace, ko da a ce budurwa ce, ko da a ce bazawara ce, ko da a ce mecece, ka yi magana, tattaunawa yana da amfani. Ka zaunar da ita: "Wance, wane, e, ni fa fitinanne ne, ina iya yi so kaza a rana, bana jin ina gajiya. Ni ma wance, ni ma kaza, ga nau'i na, ina da fitina, a'a bani da fitina, a'a zan iya yi so 100, zan iya yi so 10, zan iya yi so 5, zan iya yi so ɗaya, zan iya haƙuri da sauransu." A yayin da miji ya zo ya ce, ko kuma mata tana jin tsoron miji saboda fitinan shi, saboda tun ana yi na marmari abin ya zo ya zama kamar torturing ne, kamar ana gana ma juna azaba, kamar ana gana ma ɗaya azaba. Kaga shi ya ce da yana jin daɗin yin shi, amma yanzu wallahi bakin har murna yake yi. To duk abin da mutum zai ce murna yake matar shi tana al'ada, to kasancewa yana yi ne ba tare da san ran shi ba, abin ya ishe shi, ya gaji, kamar irin ana gana mishi azaba, abin ya zo kamar azaba ne. So akwai cases irin wannan. Idan aka tattauna, mutum mai kasan yaya mace take ko kuma mace ta san yaya kake, idan abun da ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kun ga wannan abun a musulunci na daga cikin abin da Allah ya yarda a rabu, saboda ɗaya na cutuwa da ɗaya. An kuma idan kai a matsayinka namiji baka gamsar da ita ba, tunda ita ga yanda take, tana da high sex drive, idan kai baka gamsar da ita ba ta wannan ɓangaren, to kaga za a iya samun matsala yau da gobe. Mace tun tana haƙuri har za ta zo ta fara sa mata wani tunani, har ma kuma ta kai ga aikata wani abun wanda bai kamata ba. And then kai kuma a naka ɓangaren kana cutar da lafiyanka, saboda a garin faranta mata zaka iya ne ka ce zaka fara zuwa ka sha maganin manpower saboda ka ƙara ƙarfi da sauransu, daɗewa na gamsar da ita. Kaga zaka haifar ma kanka ciwo daga lafiyarka da sauransu. Abu na biyu kuma, emotionally baka jin daɗi, saboda kaman kana gana ma kanka azaba ne, kaman kana forcing kanka kana yin abu dole ne, ba daɗin abin kake ji ba. So ko kaga duka kowanne yana samun cutuwa. Kai baka gamsar da ita ba, ita kuma tana shiga haƙƙinka, kuna shiga haƙƙin juna. So yana daga cikin abin da musulunci ya yarda a ce ku rabu auren ku, ta je ta nemi wanda ya zama daidai da ita, ko kuma kai ka san yadda za a yi ka ajo. Ba za babu yadda za a yi maka ajo da daidai ƙarfin ka kake yi. So ni dai a nan shawarar da zan ba da kenan, ya kamata a ce kafin a yi aure ya zama da cewa kuna having wannan discussion ɗin: ni ga yanda nake, kai ga yanda kake, ga kalan abuna, ga kalan abunka, ga girman naka, ga kankanta nawa, ga zurfin nawa, ga rashin zurfin nawa, ga iya jurewa na, ga rashin iya jurewa na. Mace ko da a ce ba taɓa aure ba, za ta iya ji a jikinta cewa ita mai mugun sha'awa ne, ita mai ƙarfin sha'awa ne, ita mai high sex drive ce, ita za ta iya yi so kaza, so kaza, so kaza, in mai lura ce. So saboda kar a zo kuma sai an yi aure a fara tunani ya za a yi a hille matsalan, ko kuma ya za a yi a rabu, ko kuma ya za a yi a wannan. Kaga ka ce ba ta maka komai ba tun da kuke kuna living rayuwar ku lafiya, amma wannan nakasu ne babba wanda ita zai iya haifar mata da matsala, kai ma zai iya ja maka matsala a rayuwanka. So don Allah da Annabi, mutane ya kamata a san yadda za a yi a dinga. Allah ya samu dace. Ya dama nawa ya shanye. Da ina tunanin zan ishe ta, amma daga baya sai na zo na ga tafi ƙarfi na. Har murna nake yi idan tana al'ada, yani tana fashin sallah ko kuma tana jinin al'ada.
Saboda a wannan lokacin ne kawai zan huta. Akalla muna yi, suna yi su awa minti 40 kafin su gama. Kuma bayan awa ɗaya za ta nemi a ƙara yin wani kuma minti 40 ɗin. Ya ce to wallahi murna yake yi in tana fashin sallah. So yanzu ya rasa yanda zai yi. Gashi kuma ba su taɓa samun matsala a cikin rayuwar aurensu ba in ba wannan ba. To akwai cases irin wannan da yawa wanda za ku ga cewa mata ko namijin ya fi ƙarfin mace ko kuma mace ya fi ƙarfin namiji. A nan ne tattaunawa ya zo kafin ka auri mace, ko da a ce budurwa ce, ko da a ce bazawara ce, ko da a ce mecece, ka yi magana. Tattaunawa yana da amfani. Ka zaunar da ita: wance, wane, eh, ni fa fitinanne ne, ina iya yi so kaza a rana, bana jin ina gajiya. Ni ma wance, ni ma kaza, ga nau'i na, ina da fitina, a'a bani da fitina, a'a zan iya yi so 100, zan iya yi so 10, zan iya yi so 5, zan iya yi so ɗaya, zan iya haƙuri da sauransu. A yayin da miji ya zo ya ce, ko kuma mata tana jin tsoron miji saboda fitinan shi, saboda tun ana yi na marmari abin ya zo ya zama kamar torturing ne, kamar ana gana ma juna azaba, kamar ana gana ma ɗaya azaba. Kaga shi ya ce da yana jin daɗin yin shi, amma yanzu wallahi bakin har murna yake yi. To duk abin da mutum zai ce murna yake matar shi tana al'ada, to kasancewa yana yi ne ba tare da san ran shi ba, abin ya ishe shi, ya gaji, kamar irin ana gana mishi azaba, abin ya zo kamar azaba ne. So akwai cases irin wannan. Idan aka tattauna, mutum mai kasan yaya mace take ko kuma mace ta san yaya kake, idan abun da ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kun ga wannan abun a musulunci da daga cikin abin da Allah ya yarda a rabu, saboda ɗaya na cutuwa da ɗaya. An kuma idan kai a matsayinka namiji baka gamsar da ita ba, tunda ita ga yanda take, tana da high sex drive, idan kai baka gamsar da ita ba ta wannan ɓangaren, to kaga za a iya samun matsala yau da gobe. Mace tun tana haƙuri har za ta zo ta fara sa mata wani tunani, har ma kuma ta kai ga aikata wani abun wanda bai kamata ba. And then kai kuma a naka ɓangaren kana cutar da lafiyanka, saboda a garin faranta mata zaka iya ne ka ce zaka fara zuwa ka sha maganin manpower saboda ka ƙara ƙarfi da sauransu, daɗewa na gamsar da ita. Kaga zaka haifar ma kanka ciwo na daga lafiyarka da sauransu. Abu na biyu kuma, emotionally baka jin daɗi, saboda kaman kana gana ma kanka azaba ne, kaman kana forcing kanka kana yin abu dole ne, ba daɗin abin kake ji ba. So ko kaga duka kowanne yana samun cutuwa. Kai baka gamsar da ita ba, ita kuma tana shiga haƙƙinka, kuna shiga haƙƙin juna. So yana daga cikin abin da musulunci ya yarda a ce ku rabu auren ku, ta je ta nemi wanda ya zama daidai da ita, ko kuma kai ka san yadda za a yi ka ajo ba za babu yadda za a yi maka ajo da daidai ƙarfin ka kake yi. So ni dai a nan shawarar da zan ba da kenan, ya kamata a ce kafin a yi aure ya zama da cewa kuna having wannan discussion ɗin: ni ga yanda nake, kai ga yanda kake, ga kalan abuna, ga kalan abunka, ga girman naka, ga kankanta nawa, ga zurfin nawa, ga rashin zurfin nawa, ga iya jurewa na, ga rashin iya jurewa na. Mace ko da a ce ba taɓa aure ba, za ta iya ji a jikinta cewa ita mai mugun sha'awa ne, ita mai ƙarfin sha'awa ne, ita mai high sex drive ce, ita za ta iya yi so kaza, so kaza, so kaza, in mai lura ce. So saboda kar a zo kuma sai an yi aure a fara tunani ya za a yi a hille matsalan, ko kuma ya za a yi a rabu, ko kuma ya za a yi a wannan. Kaga ka ce ba ta maka komai ba tun da kuke kuna living rayuwar ku lafiya, amma wannan nakasu ne babba wanda ita zai iya haifar mata da matsala, kai ma zai iya ja maka matsala a rayuwanka. So don Allah da annabi, mutane, ya kamata a san yadda za a yi a dinga. Allah ya samu dace.